The sensitization was organized for members of the public to understand the community policing and the community policing strategies. While delivering his keynote address, the Inspector General of Police Muhammad Abubakar Adamu, represented by the Assistant Inspector of Police in charge of Zone 1 Sadiq Bello, mentioned that the philosophy behind the introduction of community policing is to provide closer and friendly contact between the police and members of the community.
The philosophy behind the introduction of community policing is to provide closer and friendly contact between the police and members of the community in order to enhance the security and safety of the community. The police are required to respond urgently to any situation that needed attention and also empower the community to deal with the unique problems of crime in the community.
The state chairman of the Police Community Relations Committee, Alhaji Saleh Jili, commended the state government for supporting the community policing. He also described Kano State as the most peaceful state.
The Executive Governor of Kano State, the Commissioner of Police here can testify that he is, if not the first, and I can say he is the only governor that provide whatever facility the security agencies in the state require. He provides all the facilities. In fact, if not because of the security aspect, I can tell you where some security gadgets were fixed so that we can easily detect. This is
In his remarks, the state governor Dr. Abdullahi Umar Ganduje, represented by his deputy Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, reiterated commitment of his administration to partner with the stakeholders in the security sector to ensure the state is safe and peaceful. He also added that in 2020, the State Community Policing Advisory Committee was inaugurated under the chairmanship of the Emir of Kano.
The police will engage the community in various aspects, ranging from schools, institutions, commercial places, and the general community in bringing about peace in our domains.
Others attended the occasion were the representative of police commissioners of the geopolitical zone, the traditional rulers, and members of the civil society organization. Sama'ila Shu'aibu Dikko shine sabon kwamishinan 'yan sanda na 42 a jihar Kano, wanda ya zo daga jihar Adamawa ya kuma fara aikinsa a yau Litinin. Yayin da yake ganawa da manema labarai a jihar Kano, ya ce a shirye yake tsaf wajen ci gaba da samar da zaman lafiya da kwanciyar hankali tare da kare rayuka da dukiyoyin al'umma.
Makasudin da ya zuwa na nan Kano, jihar Kano, shine mu tabbatar da tsaro da kuma zaman lafiya a jihar Kano. Sa'an nan kuma kamar yadda shi mai girma Inspector General na ƙasa gaba ɗaya, za mu yi aiki ne domin kamar yadda shi da kuma doka ta tsara. Aikin tsaro dai mun sani za mu yi shi ne kamar yadda kusan ko'ina a duniya ake yin shi.
Sabon kwamishinan ya kara da cewa zai ci gaba da inganta shirin nan na haɗakar 'yan sanda da kuma al'umma domin yaƙi da 'yan ta'adda da masu aikata miyagun laifuka har ma da masu safaran miyagun ƙwayoyi.
Sa'an nan kuma mun san matsaloli na ƙwaya. Saboda haka nan mun riga mun yi shiri domin tabbatar da
Alhamdulillah, muna godiya da gudunmuwarku masu kallo da sauraron mu.
kawar da wannan hada-hada na ƙwayoyi da ake yi da kuma amfani da su.
Fatan za ku danna alamar subscribe domin samun ingantaccen shirye-shiryenmu.
Saboda haka insha Allahu ba mun riga ma mun shirya akan faɗa da aiza ko mashaya ɗin ko kuma masu sayar da ita.
Alhamdulillah, muna godiya da gudunmuwarku masu kallo da
Cikin ikon Allah a jihar Kano za a samu sauƙinta.
A ƙarshe ya yi kira ga jama'ar Kano da ƙungiyoyin tsaro masu zaman kansu da su ba shi cikakken goyon baya wajen gudanar da aikinsa domin samar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a jihar Kano.
sauraron mu. Fatan za ku danna alamar subscribe domin samun ingantaccen shirye-shiryenmu.
Na subscribe, ku danna ƙararrawa don kallon sababbin shirye-shiryen.